Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma ‘yan uwa masu albarka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, barkamu da wannan rana. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku ingantattun magunguna na musulunci da kuma na gargajiya domin magance matsalolin da suke damun mu. Yau ma ga wata tsaraba na zowa al'umma da ita, wato tsarabar maganin tari, tarin lala. Tarin lala dai wata matsala ce da take damun mafi yawanci yara, wanda in ta shigo waje kusan kowane yaro da bai yi ba sai ya yi wannan tari. To wani in ya fara fa sai ya yi iya watannin da ya kamata, kaga a ta faman magani abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a yi ta faman wahala, amma abu kaga sai a hankali, wanda yana da matuƙar wahalar magani. Wani lokaci kuma in an dace ba a wahala sai a samu maganin shi. To ga irin maganin da ba sai an wahala ba, insha Allahu da yardar Allah ake dacewa a rabu da wannan tari bi iznillahi ta'ala. Kafin da muku bayanin abin da za a haɗa domin magance wannan matsala ta tarin lala, wato idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka TV, da Allah muna barar subscribe. Ku daure ku danna mana subscribe, in son samu ne ku haɗa da ƙararrawar nan ta sanarwa, wacce da zarar mun ɗora kowane bayani na kowane irin magani za a sanar da ku kai tsaye a YouTube ba da wani jinkiri ba. Sannan duka magungunan da muke bayarwa, idan Allah ya sa aka yi amfani da shi aka dace, don Allah a daure a yi wa Annabi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a masa salati abin da ya sawwaƙa. To da farko abin da za a nema domin magance matsalar tarin lala, wasu suna cewa tungu-tungu, wanda yaro in ya fara tarin nan kamar numfashinsa zai ɗauke gaba ɗaya ma ya mutu. Kaga mutum na amai in ya fara tari daga tsaye yana tafiya har ya zauna. Tari dai ba daɗin gani ba daɗin ji, ga yawan amai amai amai. To mugun tari ne, bai da kyau, bai da kyau ko kaɗan. To ga maganinsa cikin yardar Allah, wanda in an sha an yi amfani da shi ake samun waraka a warke baki ɗaya da izinin Allah. Wato abin da za a nema shine kunnen zomo, amma zomon daji ba na gida ba. A samo kunnen nan nashi, ko guda biyun gaba ɗaya ko guda ɗaya. Kunnen zomon dai ake so. Yawwa, idan aka samo su ba dafawa za a yi a ci ba, ba gasawa za a yi ba, jiƙawa za a yi. Za a jiƙa wannan kunnen zomon a cikin ruwa kamar a kofi. Idan aka jiƙa shi ko kofin silba hakan nan, in aka jiƙa shi a rufe shi a bar shi a ciki ya ɗau tsawon lokaci kamar minti 30. In ya kai kamar tsawon minti 30 sai a cire shi a aje shi a gefe inda zai bushe. Wannan ruwan shine wannan mai wannan matsala ta wannan tarin lala zai riƙa sha. Aƙalla a wuni ya sha shi, in son samu ne ya mai da shi ruwan shan sama. In yaro ne kaga cikin kofi dai zai sha shi aƙalla sau 5 ƙila a wuni. Ya riƙa yawan shansa akai akai. To insha Allahu in dai tarin lala ne, in ya ƙare a sake jiƙa wani. Ya ƙare a sake jiƙa wani. Daga ya jiƙa dai na tsawon minti 30 a cire shi a aje shi inda zai bushe. Kafin ya shanya wannan ya bushe sai a sake jiƙa masa shi kuma duk wannan kunnen zomo ɗin. Kuma bayan ba yaro ɗaya ba, za a iya yi wa yara da yawa. Kuma in an gama a aje shi, duk inda aka ji mai wannan matsalar a sake yi masa amfani da shi. Za a ta yi wa jama'a amfani da wannan magani. Ana dacewa da yardar Allah. Wannan magani mujarrabin ne, ni kaina na yi wa yara na ma zan ce kai. Na yi musu kuma an dace da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ana rabuwa da wannan matsala, a jarraba.
Kuma kada ku mance ku danna mana subscribe idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani ga lambar waya ta kamar haka: 08036472402. Domin neman ƙarin bayani akan wannan magani ko wata matsala ta daban, za a iya ƙirƙira na a wannan lambar waya ko kuma a tuntuɓe ni ta WhatsApp. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa mu sake haɗuwa wani lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna daga gare mu.